إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kuma da yawa masu ba da maganin gargajiya, jama'a, yanzu baka suke yi. 'Yan waɗanda suka iya 'yan kaɗan ne. Wani kawai in ya duba ya ga gari ya kulle mai ya rasa yadda zai yi, kawai sai je bayan gari ya sassaƙo abubuwa iri-iri, kawai ya shanya su bushe, ya kai injin nika a nika mai, ko ya ce matan shi ta surfe, sai kin daka kawai a kwakkulla kawai, wannan maganin basir ne, wannan maganin kaza ne, wannan maganin kaza ne, kawai shikenan. Jama'a, unguwan nan fa an taɓa samun wani mai maganin gargajiya ya zo ya sauka a makotanmu, ya kafa lasifika, ya ta ansan kuɗi, ya ta ansan kuɗi haka siddan. Rannan sai wasu daga cikin yayyinmu sai su ga abin ya ishe su. Shi mutumin nan duk maganin da aka zo aka ce ana nema kawai akwai, duka maganin duniya yana da shi. Sai suka samu wani daga cikin kannunmu suka ce, je ka ce mai yana da maganin ciwon luke. Ya ce, malam, wani cuta ne ya kama mutane an rasa yadda za a yi da shi, sunan wannan cutar luke. Akwai ce luke mugun ciwo, luke in an kamu da shi ba a warkewa, luke kaza. Ya dinga wasa luke yana faɗin illan shi. Ya ce akwai maganin shi ana, a zo da shi. Ya ce a zo da kuɗi. Yana can ɗaki yana ihu, su kuma suna nan suna dariya. Ko san ko me luke? Dajin azara ne a jihar Kogi. Daji ne da ake saro azara, sunan dajin luke. Kamar yadda muke da dajin rugu, kamar yadda muke da Yankari, kamar yadda muke da kaza, sunan dajin kenan luke. Kallon wannan abubuwan. To idan maganin da mutum yake ba da gyara samun sa'a ne, ya ba da magani aka sha aka mutu, Allah sai ya shiga wuta.